نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke anguwar Wusatu a nan Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi.
Amin.
Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu.
Na'am.
Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma Allah ya ba mu ikon aikata daidai.
Amin. Amin. Amin.
Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da dukkan zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna gobe kiyama.
Amin.
Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wani abun da ya dame mu Allah ta'ala ya magance mana. Dukkan wani alheri da muke nema, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Kamar yadda sanarwa ta gabata bayan isar da sallar magariba mintuna kaɗan da ya wuce, a yi ƙoƙari a zauna da takunkumi kamar yadda aka saba. A jarrabawa ce kuma annoba ce Allah ya kawo. Muna fatan Allah ya nuna mana ƙarshen ta a cikin takaitaccen lokaci.
Amin.
Sau da haka duk wanda yake tare da shi ba a ba shi dama ya cire ba. Idan ma ya cire, to na kusa da shi sai su gaya wa masu kula da masallaci. Yana da matuƙar muhimmanci. In dai za mu zauna mu yi karatu, a saka duk ka'ida da aka saka don a kiyaye lafiyarmu da mutuncinmu da addinin mu, yi ƙoƙarin kiyayewa. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan annoba din. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƴan uwanmu da suka rasu dalilin ta, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai.
Amin.
Waɗanda suka kamu da ita, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Mu da ba mu kamu ba, Allah ta'ala ya ƙara kare mu daga gare ta.
Amin.
Na'am. Kamar yadda aka saba, babu laifi mu fara da duba tambayoyi. Wasu tambayoyin sun yi tsawo. In za a yi tambaya, in ba ya zama dole ba, a riƙa ɗan takaitawa.
In ba haka ba, ita tambayar ma sai ta cinye duka lokacin karatu da ake da shi. Kawai mutum ya tafi direct to the tambaya din. In akwai ƙarin bayani, in dai abin da ba zama dole a faɗa ba, ba sai an rubuta shi ba, a rubuta abin da yake da muhimmanci. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh."
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya biya malam da gidan aljanna kan karantarwa.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, Allah ya gafarta wa mahaifa.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, liman ne a sallar janaza, wato sallar gawa kenan, yayi sallama a sallah bayan yayi kabbara guda uku maimakon kabbara huɗu da aka saba. Mai ya dace masu bin sa sallah su yi a wannan hali din? To, yin sallama guda huɗu a sallar gawa dukkanin su huɗu rukunai ne. In an ce abu rukuni ne, to fila ne, rasa shi yana iya bata abu. Duk abin da aka ce rukuni ne, to wajibi a same shi. Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi a cikin Fathul Bari nasa, sharha na Sahihul Bukhari, a mujalladi na 3 a namba na 202, yana cewa takbirat na sallan gawa guda huɗu dukkanin su rukuni ne. Idan liman ya yi guda uku ko ya yi guda biyu, ya manta ɗaya ko biyu, abin da ke zama wajibi, ya ce shine sai a tunatar da shi. A nuna masa ko da ya sallama ce fa ba a kammala ba, sai liman ya wuce gaba ya ƙara yin kabbara ta hudun gabanin ya yi sallama. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kuma wannan ya faru da Anas bin Malik radiyallahu anhu, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari din, mujalladi na 3, namba na 202, cewa Anas bin Malik yayi wa tabi'ai sallan gawa su Humayd. Yace salla bina Anas radiyallahu anhu wa kabbara arba'a thalathan wa sallam. Wato Anas bin Malik ya mana limancin sallan gawa, sai yayi kabbara guda uku, yayi ta farko, daga baya yayi ta biyu, yayi ta uku, sai ya sallama. Faqila la, sai aka gaya masa, wato aka gaya masa me ya faru, cewa fa uku kai maimakon huɗu. Fastaqbala, sai ya juya ya kalli alqibla, wa kabbara, yayi kabbara al-rabi'a, ta huɗu, thumma sallama, sai ya sallama. Kaga da aka tunatar da shi, kawai abin da sai ya wuce gaba ya kara ta hudun tukunna sai ya sallama. Ibnu Usaymin rahmatullahi alaihi ta idan mantuwa ya faru ga liman, ko kai kana can baya, kuna baya kun tunatar, amma har an watse, kamar da ake cika wani lokaci a sallan gawa, na kusa da shi ba wanda ya tunatar da shi, sai ce to duk wanda yake shi ya kiyaye cewa uku aka yi, ko da liman ya yi sallama kada ya sallame shi, sai ya ci gaba da yin karatu, addu'o'i da ake yi, kamar sallama, kabbara ta farko aka yi sai a yi suratul Fatiha. In aka yi kabbara ta biyu sai a yi salatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. In aka yi kabbara ta uku sai a yi addu'a. In aka yi kabbara ta huɗu sai a ƙara addu'a tukunna, sai a yi me? Sai a sallame. Sai ce to wanda yake da yaƙinin uku aka yi, ko da an watse, shi ba zai yanke sallah din ba, sai ku tsaya ku da kuke da yaƙinin uku ne, sai ku ƙara addu'a, ku yi ta huɗu, ku ƙara addu'a, sai ku sallame. A wannan ya ce ya zama fardu kifaya, wato ku da kuka yi kun ɗauke wa sauran da ba su yi ba. Saboda me? Saboda an samu wanda suka yi, to ko da liman bai ba, to kun ɗauke masa, insha Allah sallah ta yi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So da aka yi abin da ya dace a yi shine a tunatar da liman. In ba a samu dama haka ba ko bai fahimta ba, sai ku cika ta zuwa ga kabbara na huɗu, saboda kabbarori din a matsayin rukuni ne. Kuma a sunna ya tabbata akwai masu falala, ana ƙara musu sama da kabbara huɗu, ana iya yin biyar ko abin da ya kama da wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh."
Wa alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akar makalla, Allah ya ji kan iyaye.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, shin menene daidai idan an kira sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a karatun sallah? Shin za mu masa salati ne kamar yadda aka saba, ko kuma ba za mu masa salati ba? Wanda ya fi dacewa a sunna?
Na'am.
Haka ne, ana iya kiran sunansa a sallah.
Na'am.
Kamar misali ko Juma'a da ta wuce, in zan tuna, a raka'a ta biyu da Malam Abdullahi Ahmad ya yi, wata su wani aya karanta?
A Suratul Fath aya 29.
Muhammadun Rasulullah. Suratul Fath ya ce aya ta 29. Jazakallahu khairan. Haka ne, Suratul Fath aya ta 29 ita ya karanta, Muhammadun Rasulullah. Ita ce Suratul Fath aya ta 29. Yana faɗa sai na ji masallaci ya amsa da ni, sallallahu alaihi wasallam. A Sheikh Abdul Aziz Abdullahi bin Baz rahmatullahi alaihi a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, mujalladi na 11, namba na 201, ya yi magana mai tsawo akan yin salati ga fiyayyen halitta a sallah idan kira sunansa.
Amin.
Ya ce na farko, fi salatin nafila, cikin sallar nafila, ya ce la khilafa bainal ulama, babu saɓani tsakanin malamai da suke da ilimi na hakika cewa in an kira sunansa, kamar an ce Muhammadu Rasulullah, za mu tsaya mu ce sallallahu alaihi wasallam. A sallar nafila, ana tarawihi ko ana tahajjud ko ana qiyamul layli, in ka je kana bin liman ne ya karanta, za ka iya yi. In ma kai din ne da kanka ka karanta, za ka iya tsayawa ka bar salati, saboda hadisai da dama da suka tabbatar da fiye halitta a sallar nafila baya wucewa bi ayatin fiha azabun face ya tsaya ya roki Allah daga kariya. In akwai tasbihi, sai ya tsaya yayi tasbihi. Idan akwai rahama aka kira aya, sai ya tsaya ya roki wannan rahama din. So da haka a sallar nafila duk abin da ya kira yakan tsaya yayi addu'a a wurin. Yace amma a cikin sallar farilla, sai ya ce a fahimtar Bin Baz rahimahullah, fala yuf'al, ya ce a farilla bai dace a yi ba, li'adami naqlihi anin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba a samu wannan cewa annabin yayi ba. A nafila an samu yayi, so tun da yayi sai mu yi, mu ma sai mu yi. Amma ya ce a farilla ba a samu yayi ba. Inda ko sau ne aka samu cewa ya kira sunan ya tsaya yayi salati, to da shikenan ya zama hujja. Amma sai ce a farilla ba a samu ba, li adami naqlihi anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan ba a samu daga gare cewa yayi a farilla ba. So a fahimtar sa a farilla ba a yi, amma a nafila ana ne Ana yi.
Ana yi.
Kana iya samun wasu malamai su ce a farilla ana iya. Akwai kamar fatawa ta Abdul Aziz Al-Fawzan, ba Sheikh Salih Fawzan Al-Fawzan ba, akwai wani da yake Abdul Aziz Al-Fawzan, malami ne a Saudiya. Shi fahimtar sai ya ce a babin ijtihadi, ba wai nassi ba, yana ga a farilla ma ana iya yi, amma ya ce a babin ijtihadi. To ala ayi halin, a farilla matsala ce khilafiyya, a nafila babu saɓani. Amma a farilla in wani ya ce maka a yi, zai ce maka yana ga fahimtar sa ne. Amma wanda ya ce kada a yi, sai ce dan ba a samu manzon Allah ya yi ne ba, ya yi ba. Kuma shi musulunci daman ana yin sa ne idan ya tabbata ko Allah ya ce a yi ko annabinsa ya aikata. Tunda sallar nan ba mu muka fara bai, fiyayyen halitta ne shi ya karantar da mu, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, da kuma hadisai da dama. So kula ga wannan, ba inda aka samu cewa shi a aikace ya aikata haka. Kuma Ahlus sunna na gaskiya shine mai ƙoƙarin koyi da shi sau da kafa. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi. Ina ga sai mu tsaya akan haka, sai mun shiga karatu, saboda sati da ya gabata mun ɓata lokaci akan tambayoyi din, ba mu yi karatu din sosai ba. So za a riƙa takaitawa insha Allah ta'ala. Muna cikin littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato a Shama'il al-Muhammadiyya ta alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi.
Amin.
Yau za mu tashi a darasi na nawa?
89.
Za mu tashi a kan darasi na 89 insha Allah ta'ala. Kuma muna cikin Jumada Ula, hijira shekara ta 1442. Nawa ga wata?
20.
19 ga wata, daren 20 kenan ko?
Na'am.
Idan na samu kirgen a daidai ko abin da ya kama da haka, in ban dace ba. Mun fara bayani a sati da ya gabata akan babi na 53 a wani bugu, cewa babu ma ja a fi sinni Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo yake bayani akan shekarun manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, cewa a ƙwaryar duniyar nan shekara nawa ya yi. A bayanin da na fara sati da ya gabata shi ne cewa akwai maganganun malamai guda uku dogaro da wasu hadisai, tare da cewa wasu sun inganta, wasu hadisan kuma akwai ayat tambaya a kansu game da malaman hadisi suka bayyana.
Fahimtar farko suka ce, a wasu nasosi suka ce yana da shekara 63 ya bar duniya. Na biyu suka ce iya da shekara 60 ya bar duniya. Magana na uku suka ce iya da shekara 65 ya bar duniya. Mun samu maganganu nawa? Uku. Ɗaya ya ce shekararsa 60 ya bar koma ga Allah. Na biyu ya ce 63. Na uku kuma ya ce 65. Dukkanin sun zo a cikin nassosi, amma a ƙa'ida na malamai daman an samu at-ta'arud bainal adilla, kamar hujjoji suna cin karo da juna. Abu da ake na farko shine a duba yiwuwan aljam'u bainahuma. In akwai da zai a ba masu aiki da su duka sai a yi. Idan aljam'u bainahuma ya gagara, shi ne ake iya tafiya zuwa ga annasikh wal mansukh. Sai a duba wanne ne riga wani. To a tarihi ba a zuwa ga annasikh wal mansukh, dan daman magana ce ɗaya. Ba dama Allah baya kuskure, annabinsa baya kuskure. Ba zai su ce 60 ba su za su ce 65. Dan adam da yake iya magana, in yayi bincike daga baya zo ya canja adadi, amma a wajen Allah ba za a yi kuskuren shekara ba. To da haka a nan kaga babu babi na annasikh wal mansukh. Sai ɓangare na uku shine ana at-tarjih, a duba ar-rajih wal marjuh. To a duba wace magana ta fi ƙarfi, wace ce kuma za a rinjaye da ta tafi uwarta. A wannan babi na ar-rajih wal marjuh, abin da ya tabbata a sunna shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekaru ɗaiɗai shekara 63 a duniya. Wanda ita ce magana da tafi tabbata a cikin hadithai da suka inganta da maganganun sahabbai radiyallahu anhu. Don haka wajibi aka sa maganar cewa 60 ne da kuma 65 su yi biyayya zuwa ga hadisan da suka ce 63 ne ya rayu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So shekara 63 ya a duniya, kuma ita rayuwa Allah subhanahu wa ta'ala yakan rayar da kowa gwargwadon yadda yake so. A bisa ga umumin hadisai, idan har mutum musulmi ne, mumini ne, ana tsammanin tsawon kwana ya zama masa alkhairi. Amma ba kowa a cikinmu ne tsawon kwanan ke zama wa alkhairi ba. Akwai wanda gajerun kwanaki sun fi alkhairi gare sai Allah ya ɗauki rayuwarsa a gajerun kwanakin idan iya nufinsa da alkhairi. Wanda kuma yake tsawon kwanan alheri ne, idan Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya tsawaita rayuwarsa. Shi yasa idan muka duba hadisai da dama, min babin misali akwai hadisi da ke cewa khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wannan hadisi ya cikin Sahihul Jami', hadisi na 3267. Annabi sallallahu alaihi ke cewa khairun nas, mafi alkhairin mutane, man tala umruhu, wanda rayuwarsa ta tsawaita, wa hasuna amaluhu, amma ayyukansa suka yi kyau. To akwai mafhumul mukhalafa, shine wa sharrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Mafi sharrin mutane kuma shine wanda ya tsawon kwana a duniya kuma ayyukansa suka lalace. A ce mutum shekararsa 85 yana shan giya, shekararsa 88 yana sata, shekararsa 75 a same shi a gidan karuwai. Akwai bala'i da ya kai wannan? Da mutum ya kai wannan shekarun ya lalace, ba zai fi alkhairi gare shi Allah ya ɗauki rayuwarsa a shekara 15 ko 16 ko 20 da imani ba? To yasa Allah shi ya san alkhairi gare mu, yakan ba wa kowa tsawon kwanakin da yake ga alkhairi ne gare shi, musamman idan an nufi mutum da alkhairi. Kuma tsawon rayuwa, akwai wanda ba bai ma fitowa da rai, tun daga ciki ake ɗaukar rayuwarsa. Wani a haife shi da rai, bayan awa ɗaya ya koma, wani ya yi shekara 1, wani 2, wani 10, wani 20, kowa gwargwadon abin da Allah ta'ala ya so haka yake masa. Wani kuma zai yi shekarun da yawa har ya ba wa 100 baya, ya waye gari abin da yana yarinta shekara 2 ko 3 yanzu ma yana aikatawa. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arham ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum faminkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. فترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. Wani sura ne zama?
Suratul Hajj aya ta nawa? Aya ta 5. Jazakallahu khairan. Zai zama aya ta 5 a suratul Hajj. Kaga Allah ya ce ya ku mutane, in kuna kokwanton tashin kiyama, mu muka halicce ku. Fa inna khalaqnakum min turabin, daga ƙasa, thumma min nutfa, sai aka ne zuwa ga tsufa, nutfa, dugon namiji da dugo na mace. Baya ga wannan sai me? Thumma min alaqa, sai aka mai da ku gudan jini. Thumma min mudgha, sai aka mai tsoka. Mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa.
Na'am.
Wannan tsokar akwai wanda ake halitta shi halitta ta cika har a haife shi, akwai wanda kuma daga cikin ma yake lalacewa, cikin ma baya dorewa, kawai sai ya lalace. Don mu bayyana muku, muna tabbatarwa a cikin mahaifa abin da muka so zuwa ga ajalin da muka kayyada. Wani sai zo wajen wata 7, wani sai ya kai wata 9, wani ma har ya shiga wata 10 ba a haife shi ba. Shi yasa Allah ya ce a mahaifar ba duration ɗin ku, zaman ku na saba, wani yana fin wani dadewa. Sai mu fitar da ku yara ƙanana tiflan, sannan wasu sai su kai zuwa ga girman su har zuwa ga balaga a shuddahu. Wasu in suka balaga Allah ya ɗauki rayuwarsu, wasu kuma sai me? Sai tsawaita rayuwarsu har zuwa ila ajalin musamman. Thumma nukhrijukum tiflan thumma tablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa. A cikin ku akwai wanda ke rasuwa, wataƙila wani sai ya rasu a shekara 13, 14, 15, 16, 17, amma wani kuma sai ya kai zuwa ga me? Yuradu ila arzalil umri, sai an tsawaita rayuwarsa ya kai matakin da ya tsufa, abin da ya a yarinta sai zo yana ji.
Na'am.
Sai ka samu ɗan shekara 100 sai ya buɗe tsiraicinsa zai tsuguna a wurin da bai dace ba, kana jin tausayinsa, amma haka abin Allah ya kaddara. Yadda yaro ɗan shekara 1 yake buɗe al'aura ya fitsari, haka za ka ga ɗan shekara 100 ko 100 da yan kai yana yi. Sai ka ga mutum abin da ya a yarinta haka ya koma yake yi. Kuma in kakanka ne ko babanka ne ko me aka masa ba zai iya gamsuwa ba. In aka dafa abinci aka bashi da sanyi ya ce ba a so ya ci abinci ne da wuri ya mutu, ya sa abincin sai ya sanyi aka masa, ba a damu da shi ba. Ana so yunwa ta kashe. In an kada dumi kuma ya ce an kada dumi dan ya ce mutu saboda zafi. Haka ake yi. Shine da kai la ya alamin ba da ilmin shay'a, sai waye gari abin da ya sani ma ya manta. To amma Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce waɗanda suka san Qur'ani ko sun tsufa cikin taimakon Allah ba su cika irin wannan lalacewa ba.
Amin.
Za ka ga sun tsufan, amma idan suka tashi suna magana ta Allah sai ka ga tsufan ba ta nuna ba. Sai ka ga me dalili? Kawai sanin Qur'ani. In dai ka san Qur'ani ka haddace shi ka fahimci ma'anarsa. Haka ne, muna da malaman da sun karantar da mu a zaure a tsangaya. Irin kwanan nan ɗaya daga cikin malamai na ya rasu, a Sheikh Sada Sadauki, Allah ya ji kansa.
Amin.
Ya kai shekara ina zaton ya haura 100, amma ba wani rubewa tare da shi. Ba wani abu za ka zo ga alamar wai ko ya rube. Za ka ga kuma in karatun ne duk inda kai kotun zai kammala maka.
Allahu akbar.
Eh, zai kammala maka duk inda ka ɗauko, za ka ga insha Allah an ci gaba. So akwai irin waɗannan da dama. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Na'am. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا زكريا بن إسحاق قال حدثنا عمرو بن دينار عن أنس بن مالك قال مكث النبي صلى الله عليه وسلم بمكة 13 سنة يوحى إليه، وبالمدينة 10، وتوفي وهو ابن 63.
Na'am.
Wannan hadisi ya zo cikin Aljami a sahih na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi a hadisi na 3503 cewa Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya zauna bi Makka, a garin Makka, 13 sana, shekara 13 a Makka, yana ne yana da awa, yuha ilaihi, ana masa wahayi. Wa bil Madina, a garin Madina nawa? 10, shekara 10. Wa tuwfiya wa huwa Ibnu 63, amma ya bar duniya yana ɗan shekara 63. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. A Makka ya yi shekara nawa? 13, na'am. A Madina an samu nawa? 10. Idan muka hada da 13 ya ba mu nawa? 23, na'am. To tun da ya yi 23, sannan kuma ya rasu iya da shekara 60, wane shekara kenan aka masa wahayi? Iya da 40.
Na'am.
So kaga ya yi shekara 40 aka fara wahayi, Ya je Makka ya yi 10, ko kuma ci a garinsu Makka ya yi 10, ya zama 53. Ya je Madina ya ƙara 10, ya zama 63. Babu khilaf tsakanin malamai cewa an haife shi ne a amul fil, shekarar da ake kira sana ta kiwaye. A wannan amul fil aka haife shi. Za ka tabbataccen tarihi ne cewa shekararsa 40 time da aka fara yin wahayi zuwa gare shi. So da aka yana da 40, ya yi 13 a Makka, 53, ya yi 10 a Madina, 63 sai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Cewa yana da 63, kamar yadda na fara bayani sati ya gabata, shine 63 fa a kirge na hijiriya.
Na'am.
Shine idan ana kirge irge irin na addinin Musulunci, shine al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada Awwal, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. A wannan kirge ake irge waɗannan watanni. A cikin watannin babu wata mai kwana 28, Musulunci bai san wannan ba. Sannan a cikin watannin babu wata mai kwana 31, Musulunci bai san da wannan ba. Dukkanin watannin Musulunci mafi kankantan kwanaki 29 days, kwana 29. Mafiya yawan kwanaki 30 days, kwana 30. In 30 yayi, ko ba a ga wata ba, sai a ce gobe ɗaya ga wata.
Na'am.
In kuma aka yi 29 sai aka ga wata, sai a tsaya daga girge, sai a fara gobe ɗaya ga wata. Mafhum?
Na'am.
Sai don haka in akwai wata mai 28 days da 31 days, kaga kenan dole za a samu ba ɗaya ne da irge namu na Musulunci ba. Namun nan kuma shine wanda Allah ta'ala ya ce ya san da shi ba. Su ne wajen Allah. Wa zai iya ban aya? Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda, ya ce minha arba'atun hurum, kuma ya ce zalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha shadidul iqab wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin.
Na'am.
Jazakumullahu khairan. Wata sura? Suratul Tauba, aya ta nawa? 30 da nawa? 36. Jazakallahu khairan. Zai zama Tauba 36 haka.
Na'am.
So kaga mu a Musulunci Allah ya ce wannan ita ce sai ya ce kuma zalika dinul Qayyim. Wannan kirge nasa shine tsayayyen addini din. Shi yasa a yanzu mafiya yawan mutanen da zaka ga an ce mutum ya rasu a ce 63 years, usually sun kai 64, wasu sun kai 65.
Na'am.
Saboda irgen ya saba. In ana maganar shekarun mutum a Musulunci, ana aiki da hijira ne. Duk mutumin da ya kai 33 years, shekara 33 a irgen January to December, a Musulunci ya riga kai 34.
Na'am.
Wannan misali ne. Saboda me? Ita hijira, kirge na hijira, watan tana yin kwana 354, in yayi yawa ya kai 355. Wata na Gregorian calendar na yin kwana 365.
Na'am.
Kaga kenan a kowane shekara tsakanin kirgen Allah da kirgen Gregorian calendar akwai bambanci mafi kankanta kwana 10 zuwa kwana nawa? Kwana 11. Na ce na Allah saboda wannan ɗin ne Allah ya ce nasa.
Na'am.
Kuma ina ga akwai zalunci da jingina wa Allah abin da ya ce ba nasa ba. Don ya ce inna iddata shuhuri inda Allah.
Na'am.
So da haka ina tsoron jingina, yasa na ce wannan din nasa ne, don shi ne ya ba mu labarin ga nasa, kuma ya turo annabi ya karantar da mu yadda ake gane farkonsa da ƙarshensa.
Na'am.
So tunda akwai bambancin kwana 10 zuwa 11 a duk shekara ɗaya, kaga in ka ɗauki shekara 30, in ka ɗauki bambancin kwana 10 10 10 ne, za ka samu cewa a shekara 30 akwai bambancin nawa? Kwana 300.
Na'am.
In kuma ka ɗauka kwana 11 ne a shekarar, za ka samu akwai kwana 300 da nawa? Kusan da 33. Ga wata biyu, idan ka ɗauki kwana 10 10 ko 11 ka ɗaura, za ka ga kai wajen kwana 350 da ‘yan kai zuwa da 60. So duk inda aka samu, so wani lokaci a wani watan a samu bambancin kwana 10, a wani shekaran ka a samu bambancin kwana 10, a wani a samu bambancin kwana 11. Idan kai ta kwamfutin wannan, bayan shekara 33 a irgen Januwari zuwa Disamba, za ka samu a Musulunci shekara 34 ne. Mai yiwa a samu ɗan ƙarin kwana 5 ko 6 ko 7 a kayi.
So haka a yanzu mafiya yawa kan an ce mutum ya rasu shekaransa, da haka wanda ya kai shekara 66 a January to December a musulunci sai mutum nawa? 68.
Na'am.
Zai kai 68. A yanzu a nan da aka ce fiye halitta yi 63, inda kirgen January to December ne sai a ce shekararsa 61 da me? Da kaɗan. Shekara 61 ne, bai cika ma da biyu ba. Sai dai a ce shekararsa 61, ya rasu ya da shekara nawa? 61. Amma tun da kirgen musulunci ne ya riga ya kai shekara 63. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, shi sa yana da matuƙar muhimmanci mu riƙa riƙe shekarunmu na addini. Jama'a, wata Ramadana fa idan ta zo ta da wannan shekara muke kirge? Da na Allah muke.
Na'am.
Zuwa Zulhijja da wanne muke yi? Azumin Ashura da wanne muke? Tasu'a ba? Azumin Arfa da wanne muke yi? Aikin hajji da wanne muke yi? Idan za a yi umara a yi aikin hajji tamattu'i da wanne ake yi? Idan za a yi kirani da wanne ake yi? Idan za a yi ifradi da wanne ake yi? Idan za a yi azumin sittu Shawwal da wanne ake yi? To sai mu yi ta yin na Allah a nasa, amma muka zo kirgin shekarun sai mu bar wa Allah nasa, mun yi adalci.
Gaskiya ba. Allah ya saka da.
Ai ya dace ko da Allah bai ce mu yi aiki da shi ban ya ce kaza shine a wurinsa. Ai mutunci ne abin da ke wurin Allah ya zama shine namu.
Na'am.
A abin da ya fi ƙarfin mu Allah ba zai tambaye mu ba a tsarin da muka samu kanmu, amma a ƙashin kanmu mu riƙa ba wannan muhimmanci. Wannan ita za ku ga in na zo karatu in zan kira ne, ni ɗaya nake kira. Wanda Allah ya ce shi ne a wurinsa, to ni da shi ne yadda.
Na'am.
So in ka ga na aiki da shi a wani wuri to ya fi ƙarfi na ne. Amma a inda nake da iko wallahi ni da na Allah nake aiki. Yasa duk ƴaƴana da kowa na san ran da aka haifi kowa a ƙirgen Allah ne. A wannan ƙirgen Allah da ya ba mu na san yadda aka haifi kowa, kuma ni na san ran da aka haife na ƙirgen musulunci.
Allahu Akbar. Allah ya saka da.
Allah ya taimaka iyayenmu sai suka ɗauki ɗan alƙalami sai suka rubuta a bayan mahaifi ya rubuta a Ƙur'ani a ɗakin sai ya rubuta a bayan haka da alƙalami ran da aka haifi mafiya yawan mu. So don haka har ka girma ka zo ka samu ga rubutun duka a ciki an rubuta an saka a ciki.
Allahu Akbar.
So yana da muhimmanci na Allah ɗin mu bashi muhimmanci. Kamar yadda na faɗa, ita wannan wata da muke gani, Al-Muharram zuwa Zulhijja, ga ta fa a sama tana fitowa.
Na'am.
Ita yaƙini ne ba gaibi ba ne. Amma da January zuwa ga Disamba wa ya taɓa ganin su? Don Allah wa ya taɓa gani? Ba wanda ya taɓa gani. Kuma har a yanzu ba a yi wani cikakken bayani a duniya da ya gamsar da mai hankali tiya aka samu wani a cikinsu ya yi kwana 28 kuma bata ɗin. Wata shekara ko sai a ce in ya zo sai kun kai ta nawa wannan? Ita ma sai kun ƙara ta. Me bayani ba bayani ko ba ka ga abu. Wata da zuwa ce sai kun yi 31, wata a ce ku riƙe 30, wata ku ce 31, kuma babu bayani, kuma ba ku ganin su, kuma ba wahayi ba ne, kuma kuka riƙe kuka ce sai shi ɗin. Allah ya kare mu daga damsul basira. Allah ta'ala ya kare mu. So da Allah ko kara mu yi wa Allah mu riƙa riƙe nasa. Shine nasa. In ka ɗauki January sunan gunki ne, February sunan gunki ne, March gunki ne, waɗannan duk sunan gumaka ne. September, October, November, December, wannan daga wani tsohuwar kalenda aka samu su, Juliana kalenda, haka aka ɗauko aka haɗa su aka ba mu. In kai magana da ce maka shamsiyya, to ina Allah ya ce ana irge da rana? Ita rana ai ba ta abun nan. Abun da kawai Allah ya gaya mana akan rana, ya ce kawai ita rana dan ku gane dare da rana ne.
Na'am.
Wata kuma ya ce dan ku san adadin sinina wal hisab.
Na'am.
Allah ya raba.
Na'am.
Ba inda Allah ya ce ku kulle rana ku san shekaru. Amfanin rana shine dare yayi gari ya waye. Shine amfanin ta, kawai kusan wuni ne. Amma wata kuma Allah ya ce dan ku san shekaru ne. Adadin sinina wal hisab. Dan ku san adadin shekaru da kuma kirge da kuke yi. So Allah ya riga ya bayani.
Na'am.
So ina fatan aka ga ban kira ɗayan ban ina darasi ba za a jahilce ni ba.
Na'am.
Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Na'am. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن أبي إسحاق عن عامر بن سعد عن جرير عن معاوية أنه سمعه يخطب فقال: مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 63، وأبو بكر وعمر، وأنا ابن 63. Wannan hadisi ya zo a Sahihu Muslim, hadisi na 2352, daga Muhammad bin Bashar, shine Bundar, daga Muhammad bin Ja'far, shine Gundar, daga Shu'ba bin Hajjaj, daga Abu Ishaq, daga Amir bin Sa'id, daga Jarir bin Abdullah, daga Muawiya bin Abi Sufyan, annahu, lalle shi, sami'ahu yakhutubu, yaji shi yana khutuba. Wa aka je yake khutuba? Shine, na'am, an ji Muawiya yana khutuba. An ɗauke wuta kenan ko? Na'am, an ji Muawiya yana khutuba.
Na'am.
Mu tsaya ko mu ci gaba? Na'am, a ci gaba duka kuma a ci gaba?
Yes.
Na'am, ya ji Muawiya yana khutuba. Kala, ya ce, mata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya rasu. Kalmar mata, idan muka zo waje na alheri ko na bawan Allah, sai mu fassara a Hausa da cewa ya rasu.
Na'am.
Ba dole sai mun bi kalmar a Larabci bai da na fara bayani sati da ya gabata da misalin kalmar halaka. Kaga a Larabci halaka rasuwa ne, amma a Bahaushe kace wane ya halaka, to abun babu daɗi. To shi Balarabe yakan kira mayyit mutuwa, amma mu a Musulunci, na'am, mu a Musulunci a Hausance mun fi cewa ya rasu, ya fi nuna rahama, wane ya rasu, wane ya koma zuwa ga Allah. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka manzon Allah ya rasu huwa Ibnu 63, iya da shekara 63. Wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, shi ma ya rasu yana da shekara 63. Wa Umar bin al-Khattab, shi ma ya rasu yana da shekara 63. Ya ce wa ana Ibnu 63, in ji Mu'awiya ibn Abu Sufyan, ya ce ni ma da nake muku khutba a yanzu shekara na 63.
Na'am.
Wato yana harsashen to ko shi ma zai rasu a daidai shekara 63 ne.
Na'am.
Shi yasa yake gaya musu cewa na kai shekarun da Annabi da Abubakar da Umar suka rasu, to ni ma yau ina da shekara 63. Wato kamar indirectly kamar yana musu ban kwana ne, to ni ma na kai shekarun fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar ya kai shekarun sa yake nufi ko?
Na'am.
Ala ayi hali, idan a rayuwa mutum ya shekara 63, ana ga yayi tsawon kwana ko bai ba?
Yayi.
Yayi tsawon kwana a irin al'ummar mu, saboda mu Allah ya takaita mana shekaru. Amma a annabawan da suka rigaye mu, akwai wanda dan shekara 63 ai su ne irin yara watakila yan firamare a yanzu. Amma mu Allah ya takaita, sai kuma ya ninka mana lada na ibadun da muka yi a takaitaccen shekaru.
Na'am.
Wa zai bani misalin annabi daga cikin annaba da Qur'ani ya isharar ya daɗe a duniya? Kowane irin misali.
Annabi.
Annabi Nuh misali, wace irin kamar aya?
Na wani
A ban aya kowace iri.
Alfa sanatin.
Min babu wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama.
Nuh. Na'am.
Fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun.
Na'am.
Zai zama wani sura? Suratul Ankabut, aya ta nawa? To dai anan ne kawai kuka sare yau. Ankabut zai zama aya ta 14 a Ankabut.
Na'am.
Kaga Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, falabitha fihim, sai zauna a cikin su, alfa sana illa 50, shekara 1000 banda 50. Kaga dubu ba 50 ya zama 950.
Na'am.
Yana musu wa'azi, da ba su yi imani da shi ba, sai kuma Allah ya turo ruwan tufa ne halakar da su. A 950 years ɗin nan da yayi, akwai kaulin da aka ce wanda suka yi imani da shi mutum 18 ne. Duk shekara 80 idan yana lugudan wa'azi da tauhidi, sai a samu mutum ɗaya imani da abin da ya zo da shi. A kaulin da ya fi kowanne Shine mutum 80 sun yi imani da shi, cewa duk shine gaba ɗaya mafiya yawa. To kaga wannan fa shekara 950 shine shekarun wa? Ba fa su ne shekarun Annabi Nuhu ba, su ne iya shekaru na da'awa. Ba su ne iya shekarunsa ba, wannan iya shekaru ne na me? Shekaru ne kawai na da'awa, ba dukkan shekarunsa ba ne. Idan muka duba cikin Musannaf na Ibn Abi Shaiba, ya kawo asar na Ibn Abbas radiyallahu anhu da ke bayanin cewa Annabi Nuhu ya yi shekara 40 gabanin a masa wahayi. Da aka masa wahayi sai ya zo shi ya yi shekara 950 yana wa'azi. Bayan tufa ne ya halakar da su, sai ya ƙara shekara 60 a duniya. Kaga ga 40 ga 60 ka samu 100, ga 950 ka samu dubu ɗaya da nawa? Da 50. Wanda ya zo cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, mujalladi na 7, namba na 18. Kaga shekara 1050. To kaga Annabi mu da ya 63, in ka kwatanta da Annabi Nuhu, ai kaga bai daɗe ba. To amma a wannan al'umma, yadda Allah ya takaita life span ɗin mu, ba ma daɗewa. So mai shekara 63 ba za a ce ya rasu da wuri ba, za a ce ya samu tsawon kwana, amma ba tsawon kwana sosai ba. Kuma akwai hadisin da ya bayyana, Annabi ya ce tsawon kwanan al'ummarsa mafiya yawa wanda suka yi nisan kwana 60 ne zuwa 70. A cikin hadisi yana cikin Sahihul Jami, yana cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqallu man yajuzu zalika. Wannan hadisi ya cikin Sahihul Jami, hadisi na 757. Yace a amaru ummati, lifespan din al'ummar mu, tsawon kwanan al'umma ta ni da Allah ya aiko ni gare ta, shine ma baina 60 ila 70, shine tsakanin shekara 60 zuwa 70. A nan ne yawanci ake komawa zuwa ga Allah. 60 to 70 years su ne waɗanda suka yi tsawon kwana. Sai ce wa aqallu man yajuzu zalika, ɗan kaɗan ne ke mujawazan wannan su wuce. Wata riwaya ce wa aqalluhum man yablughu 90, kaɗan ne yake kaiwa 90. A wani ya ce wa aqalluhum man yablughu 80, kaɗan ne ke kaiwa 80. Kuma haka ne, in ka samu mai shekara 80 ka je ka zauna da shi, sai ya gaya maka kusan kila a gidansu shi kaɗai ya saura. Wani sai ya ga su biyu suka saura. In yayi makaranta na allo, ka tambaye shi a tsangayar nawa ya sauran da suka yi karatu da su suna yara, sai ga duka sun kare. Ko kai yanzu da kake da shekara 40 ko 50, kan suka gani daga haihuwanka a unguwar kwando ka tashi, nawa suka rasu? Wasu ba su wuce shekara 1 ba, wasu 2, wasu suna firamare sun kammala, wasu suna sakandare suka rasu, wasu sun tafi gaba da sakandare suka rasu, wasu sun kai 20 da yan kai, wasu sun kai 30. Haka ake ta yi. To sai ga wanda suke kai 60 zuwa 70 din ba su da tsananin yawa, kuma wanda suke ƙetare 70 din ba su da ne yan kaɗan ne, musamman in ka kwatanta da lokacin da aka haife su da sa'o'insu da suka zo duniya lokaci ɗaya, sai ga su yan kaɗan ne. Shi yasa mafiya yawa duk wanda ya kai shekara 60 da 70, Allah ya yanke masa hanzari a rayuwa. Shine Allah ya baka shekaru da in karatu za ka yi, ka samu shekaru da za ka karanta addini ka san Allah. Idan kasuwa kake, an baka shekaru da za ka iya yin kasuwanci, ka nemi wani abu ka rufa wa kanka asiri da taimakon addininka. Mai shekara 60 ko 70 ba dama ya abu a ce yarinta ne. Ko shekara 40 ba a cewa yarinta, don annaba mafiya yawa ɗin shekara 40 Allah ya turo. Ga Annabi Nuhu misali, ga Annabi Muhammad. Kana samun hankali kana da shekara 40, hankali yana zuwa mutum. Amma duk da haka waɗanda suka haura ka a shekarun, to suna kuma da ƙarin hankalin da baka da shi. Za ka iya fin su karatu, amma wanda ya kai shekara 70, 80, akwai abu na hangen nesa da in ya hanga kai ba za ka hanga ba. Me yiwa in ka je shekarunsa ka hangi abin da ma bai gani ba a lokacin, amma yanzu tun da baka kai ba, to akwai abin da zai iya gani da ba dole kai ka gani ba.
No.
Shi yasa mafiya yawa a zamanin sahabbai, idan ke yin halitta yana neman shawari, shawarin dattawa takan saba da shawarin matasa.
No.
Su shawarin dattawa shine komai a bi shi a hankali, a duba, kar a yi gaggawa. Shi ko matashi yanzu yanzu, a sha yanzu, a yi magani yanzu.
No.
Yanayi ne, gaba ce ta rayuwa. So duk wanda yake wurin ana takaita masa tunanin ba zai kai wanda yake mai shekarun da ya fi shi ba. Amma ba kuma iya nufin Duk mai shekara 60 ko 70 ko 80 ya fi duk mai shekara 30 ko 40 ba ne, ba ka yake nufi ba. Ana nufin wancan category din sun fi wannan category. Amma kana iya samun a yanzu ɗan shekara 18 ya yi tunanin da wani tsoho mai shekara 80 bayan shi. Ana samu. Kamar yadda ake samun jinsin maza su ne jagorori akan jinsin mata. Amma sai ka samu a gidanku kanwarka ce ta haddace Qur'ani, ta je ta karanta pharmacy a jami'a, ko ta zama medical doctor. Ga wani kuma wanta ne ba yi izu ɗaya ko fala sadaka wala salla babu. Ya je NCE ya gagara. In ai magana ce a rijalu qawwamuna, wa ya gaya maka? Ai jinsin ake magana fa, ina qawwamuna ta zama aran biya, tana da kaza, tana ba da guduma, kana zaune kana qawwamuna, ana rikici da kai aka raba dumame a gida. A maganan jinsi ake, amma kana iya samun wasu matan da suka yi wa addini hidima fiye da maza, wasu suka yi karatun addini fiye da maza, wasu suke da imani fiye da na mazan, duka akwai. Wannan ba iya nufin wai duk inda ka gama ta kai yanzu kan automatic kafi ta ba ne, ba haka yake nufi ba. Wata sai ta ajiye ka a ta koya maka kira'o'i.
Na'am.
Gyaran sallah sai ta ajiye ka shekara guda ba ka gama gyara sallar ka ba. Ka fahimci da a cikin hatsari kake.
Gaskiya.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Don haka fiyayyen halitta yayi 63. Abubakar yayi nawa? 63 radiyallahu anhu, shine siddiqul umma.
Na'am.
Dattijan arzikin mu kenan.
Na'am.
Sai kuma Umar yayi nawa? 63. Abubakar Siddiq yayi mautun ɗabi'i ne, haka ya rasu. Sayyidina Umar kuma yana limanci aka soke shi da wuka ya rasu a shekara 63. Uthman yayi tsawon kwana wajen shekara 90 shi. Amma duk da haka yana tsohon nan aka samu wasu masu munanan aƙidu suka zo suka yanka shi yankan rago. A wannan lokacin shi ya yi tausikin masallaci, suka hana shi fitowa, suka kulle shi a gida, ya yi limanci suka hana. Matarsa yana karanta Qur'ani suka hauro masa katanga, suka kawo sara ta sa hannu, sunanta Na'ila, suka sara hannunta. Addinin suka kashe shi. Wannan dattijo shi mai shekara 90 da ya kai ne za ka samu tare da shi ko abin da ya kama da haka. Sayyidina Aliyu shi ma shekararsa 63 ya rasu. Shi ma 63 ne. Duka waɗannan a 63 suka koma zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq, Umar, Aliyu radiyallahu anhu. A cikin sunan Uthman ne kawai ya tare wannan. Kaga shine kaɗan ke wucewa.
Na'am.
So shi yasa ita duniya tanadi ake yi. Kai kana gani yanzu ka kai 63 ba, wallahi kaman kyaftawa ne da bismillah. Wallahi dan kaɗan ne, wuf sai kaga lokacin yayi ne. Ya yanzu kissar sai abin nan Annabi Nuh da muka bayar a nan wurin. Malakul maut ya zo wajen sa yake tambayansa, waɗannan shekarun da kai a duniya yaya kaga daɗewanka? Kaga akalla ne in sahhat tarikh yayi shekara kai dubu ɗaya da nawa? Da hamsin. Wannan abin da kai a duniya daɗe wannan, me ka gani kake gani a rayuwar duniya? Sai ce wallahi duk rayuwar da ya gani ya kaman ka shigo gida ne ta ƙofa a nan ka fita ta ƙofa ta can. Kawai ka shigo ta nan ka wuce ta nan, haka ya ga rayuwar gaba ɗayan ta. To mai shekara 1050 ya ganta shigowa ya fita. Mutum wai hada zauna a duniya ya shantake, shi ne zai yi karya, shi zai ci amana, shi zai yi shirka, shi zai yi kaza, shi zai yi kaza. Ba jama'a, nawa rayuwar take? Mai shekara 1050 yana ga ya shigo ya wurga ne. Duk tsawon kwanan kan ka samu shekara 120 sai ka yi addu'a Allah ya kawo mutuwa.
Gaskiya.
Kai da kanka sai ka roki mutuwa, saboda daga fa ka wuce wasu ɗan shekaru kaɗan nan gaba za ka waye gari fa ɗanɗanon ka baka jin daɗinsa. Idan ka ba zai gani lafiya ba, kunnen ka ba zai ji daidai ba.
Gaskiya ne.
Taste bud ɗinka a hancin a bakin ka baka jin daɗin ka ɗanɗana. Sai ka taɓa miya ka ce akwai gishiri, sai ce a gishirin bai ji ba. Sai an dankara gishirin kai ba zai ishe ka ba, kuma sai ce yanzu yake ji. To wanda ya kai waɗannan shekarun komai fa sai da dabarbaru ake masa. Wani lokaci bacci ma sai an taɓa magani tukunne yake iya yi. Kullun ciwon jiki ne, ka same shi da man zafi ko ina shafa ake a jiki. To me daɗin rayuwa? Aure zai yi ko ɗinki zai sa kaya ya ji daɗi, ko holiday zai je shi, ko gida zai shiga ya ji daɗi? Wani gida zai ji daɗin sa shi?
Babu.
Shi da wurinsa me bambancin bukka da gidanka da ke numfashi? Ba bambanci a wurinsa.
Gaskiya ne.
So rayuwar yar takaitacciya ce, sai dai shedan ne baya bar mu mu gane haka.
Wallahi.
Ya tuna maka akwai fa lokaci, akwai lokaci. Waye gaya mana akwai lokaci?
Wannan fa 60 da yan kan ba kowa ke kaiwa ba. Da yawa sai su koma zuwa ga Allah kafin lokacin. Allah ya samu wani lafiya. حدثنا حسين بن مهدي البصري قال حدثنا عبد الرزاق عن ابن جريج عن الزهري عن عروة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم مات وهو ابن 63. Wannan hadisi ya zo a cikin Bukhari, hadisi na 3536. Amma shi Muawiya, abun mamaki, shi kuma ya yi tsawon kwana, ya keta da 63. Ibn Hajar Asqalani rahmatullahi alaihi ya kai kusan shekara 90 gabanin ya rasu. So Allah ya ba shi tsawon kwana.
Na'am.
Wannan hadisi daga Husayn ibn Mahdi al-Basri qala haddathana Abdul Razzaq daga Ibn Jurayj, daga Az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim bin Ubaydillah bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri, daga Urwa, wato Urwa bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid, daga Aisha bint Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anha, Siddiqa bintu Siddiq.
Na'am.
Ita Siddiqatul umma ne, bintu Siddiqil umma.
Na'am.
Allah ta'ala ya kara mana kaunarsu.
Amin.
Kuma Allah ya sa mu a damshin su.
Amin.
Duk inda Allah ya sa su a wuri, muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu da su.
Amin.
Don ba mu san komai da su ba sai alheri.
Gaskiya.
Ba ma cikin jama'ar da suke zama suna cin naman su.
Gaskiya.
Mu aikin mu bai kai mu tsaya muna so kan sahabi ba, wallahi ba mu kai wurin ba.
Gaskiya.
Da kanmu muke ci.
Allah ya saka.
Taka ake yi. Aisha radiyallahu anha, dattijuwar arziki, yar gidan dattijan arziki, ta ce annan nabiya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, mata, ya rasu, wa huwa Ibnu 63, iya da shekara 30 da 63, Ibnu 63 sana, shekararsa 63. Wani abu ya faru da shi a hajjinsa na bankwana da sahabbai sai bayan ya rasu da yawa suka gane kamar ajalinsa ne. Hadaya ne guda 100 zai yanka. Da ya yanka 63 a hajjin bankwana, saura nawa a cikin 100? Saura 37.
Na'am.
Sai yanka 63 da hannunsa ya soke, da hannunsa ya soke 63, 63, sai ba sahabbai ci ku kammala sauran.
Na'am.
Kuma wannan shine hajjinsa na bankwana. Iya adadin shekarun da Allah ya bashi a duniya shine adadin hadayar da Allah ya bashi ikon sokewa.
Allahu akbar.
Mafu?
Na'am.
Tayyib. So da haka wannan hadisi ya ƙara tabbatar da 63. Akwai hadisan da suka kawo sabanin haka. Haddathana Ahmad bin Mani wa Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi qala haddathana Isma'il bin Ulayya an Khalid al-Hazza qala anba'ana Ammar mawla bani Hashim qala سمعت ابن عباس يقول توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 65. Wannan hadisi ya zo daga Ahmad bin
Maniya.
Mane, na daga Yaqub bin Ibrahim, su biyu suka ce Ismail bin Ulayya ya ba mu labari daga Khalid al-Hazza daga Ammar maula bani Hashim qala, ya ce sami'tu ibn Abbas, na ji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yaqulu, yana cewa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta yayi wafati, ya koma zuwa ga Allah, wa huwa Ibnu 65, yana da kaman shekara 65. Kun ga riwayar 65.
Na'am.
Abu na farko da za mu duba, mu duba hadisin farko a babin da muka karanta, waye ruwaito shi?
Ibn Abbas.
Ibn Abbas radiyallahu anhu, ai shi ya ruwaito shi ko?
Na'am.
Shi ya ruwaito hadisin.
Na'am.
Wannan ma Ibn Abbas ya ruwaito.
Na'am.
So da wannan malamai suka ce kamar Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, duk da wannan ya zo a Muslim hadisi na 2353, amma kai tsaye ba a kawo shi a Bukhari ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, idan muka duba cikin talkhis na shama'il nasa a shafi na 198, yana cewa wannan hadisi shazi ne.
Na'am.
Wancan na farkon shine mahfuz. A wurin malaman mustalahul hadith ai mun san bambancin shazi da mahfuz, kamar da muka san ma'ruf da munkar.
Na'am. Na'am.
To wannan hadisi ne shazi. In an ce hadisi shazun, huwa hadithun alladhi rawahu thiqa yukhalifu ma rawahu thiqat.
Na'am.
Aw huwa hadith alladhi rawahu adil yukhalif ma rawahu al-udul.
Na'am.
Mutane ne 10, dukkaninsu mutanen kirki ne, na ƙwarai ne, salihan bayi ne. Sai abu ya faru gaba gare su, sai su takwas, 10 a cikin 11, na'am, su 11, 10 cikin 11 suka ce a abin da ya faru kaza ne. Sai shi ɗaya ya ce a'a, ba haka ba ne, kaza ne. Dukkaninsu 11 kowa yana wurin. Wanne fi dacewa muke ga suka fi kusa da daidai? 10. Saboda dukkaninsu mutanen ƙwarai ne, salihan bayi ne, masu nagarta ne, masu kamala ne, dattawan arziki ne. To yana da wahala tunda abu ne na ido aka gani, ba wai abu ne na bincike ba bare ya fi su daidai. A abu ne na ido, su sun gani, shi ma ya gani, amma su suka ce kaza ne, shi kaɗai ce kaza ne. Mu ɗauki nasu ya fi kusa da daidai. In bincike ne, mutum ɗaya na iya binciko abin da dubu ba su sani ba. So wannan ba bincike ba ne, abu ne ya auku aka ce ku mai da labarin abin da ya auku. Mutum 11 da suka koma gida, me aka yi a masallaci? Su 10 sai suka ce an yi katun Shama'ilin Nabi ne, babi na 50 da kaza, akan shekarun fiyayyen halitta. Shi kuma da ya ce a ba shama'il ba ne fa, Riyadu Salihi na aka yi ba. Ai kaga zai wahala duka 10 su yi kuskure a ce shi ya daidai, tunda abu ne da ya faru. Inda su na banza ne, shi na ƙwarai, ana ɗaukar shaidan na ƙwarai mutum ɗaya bar na banza dubu ma. Sama dukkaninsu mutanen ƙwarai ne, ba wanda ake da tuhuma a cikin addininsa. So da haka sai a ce to su da suka yi magana da su 10, nasu ya zama mahafuz. Shi ɗayan da ya saba musu ba za mu ce ƙarya yi ba, sai mu ce shazun, ya zo da magana shizuziya, ya zo da wata irin magana wacce da ke ba a ƙaryata shi ba, amma kuma ba ta dace da abin da aka ga ya dace ba. Ba a ce a ƙarya yi. Mafhum? Saboda a isnadin ba a ga wata illa ba, to shaz ne. Inda akwai illa isnadin ko kuma shi din ba na ƙwarai ba ne, sai ya zama shi munkari ne hadisin nasa. Nasu ya zama kuma yake hadisi ne al-ma'ruf. Mafhum? Tayyib. So da haka wannan hadisi shazi ne na 63, shafiyayyen halitta ya rayu shekara 63, shine abin da ya fi tabbata. حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن أبان قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن الحسن عن جدفن بن حنظلة أن النبي صلى الله عليه وسلم قبض وهو ابن 65. Wannan hadisi shi kuma munkari ne, in ji Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai. Kuma a cikin isnadin akwai irsali, wato mursali ne kuma munkari. Na muku bayanin munkari. Shi munkar shine ma rawahu da'ifun lima rawahu thiqat, ko ma rawahu ghairul adil mukhalifan lima rawahu udul. To a nan yana iya zama munkari. Shine an samu kaman su 11 an yi abu a gaban su, 10 bakin su ɗaya, sai zama duk su mutanen ƙwarai ne ta ɓangaren adalci da kuma hadda da fahimta. Wannan ɓangaren shi ko maganarsa shi ɗaya, amma kuma adalcinsa da kuma ƙarfin memory, wato na haddansa, bai kai nasu ba, sai ya saba musu. Ranar sai a ce nasa munkari ne, nasu kuma menene? Ma'aruf ne. To shine ma'aruf yuqabil al-munkar, al-mahfuz yuqabil ish? Yuqabil ash-shadh. Mafhum? Tayyib. So da kan an ce mursali kuma, so bayan munkari kuma akwai irsali. Me irsali? Mursali. Mursali kuma shine maganar da tabi'i ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kira sahabi ba. Sai a ce hadisi ne mursal, ai hadisin da arsalahu tabi'i ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai isqatin sahabi ko kuma wanda yake matsayin sahabi. Saboda inda sahabin yayi isqati kai tsaye hadisin ya inganta, inda ya cika sharuɗan suhuba. Amma rashin sanin ya cika, shi yasa Ibnu Usaymin rahimahullah da ya zo yana sharhan littafin Elementary na mustalahul hadith, mai sunansa? Al-Manzuma al-Baiquniya, shine elementary littafin. Da ya zo mai manzuma sai ce wa mursalun minhu sahabiyyu saqat wa kul gharibun ma rawa rawin faqat. Sai ce a'a, akwai gyara, sai dai a ce wa mursalun man fawqa tabi'i saqat. Sai mu ce mursali shine wanda yake saman tabi'i ya faɗi aka cire shi. Inda sahabi ne yaqinan aka cire, ai hadisin bai da illa. So amma tunda ba mu san sahabi ne ko bai cika sharɗin suhuba ba, yasa sai muka kira shi da mursali. So da haka wannan hadisi da ya kira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ɗauki rayuwarsa qubida wa huwa Ibnu 65, iya da shekara 56 shi ma bai inganta ba. Abu Isa, Imamu Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya ce Dagfal ɗin nan babu labarin cewa ya ji magana daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu labarin cewa sun haɗu. Saboda me? Za ka iya rayuwa da annabi, in baka gan shi ba baka zama sahabi ba. Waɗanda ba su gan annabi ba suka rayu da su akwai su, kamar Abu Muslimin al-Khawlani, ya rayu zamani ɗaya da manzon Allah, iya da imani, amma ba su taɓa haɗuwa ba. So ba a ce masa sahabi, sai dai a ce me ana kiransu al-mukhdirmun a wurin malaman hadisi. Su suna cikin kibaru tabi'in ne, laisu min as-sahaba. Mafhum?
Na'am.
طيب. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك بن أنس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن أنس بن مالك أنه سمعه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض الأمحق ولا بالأدم ولا بالجعد القطن ولا بالسبط. بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة، فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين، وتوفاه الله على رأس 60 سنة، ليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء.
نعم.
Mun karanta hadisin nan a baya.
Na'am.
A taƙaice dai hadisin cewa ya kana Rasulullah, manzon sana ya kasance laisa bil tawil ba'in, ba dogo ne na fitan hankali ba, wala bil qasir, shi ba gajere ba ne. Ana sa shi a cikin dogaye amma tsawonsa bai yawa ba. In an ce me zaka ce dogo ne, amma dogon bai yawa ba.
Na'am.
Mafhum? Wala bil abyad al amhaq, sannan fatarsa ba fara sol ne yadda kake ga kaman fatar bature ba. Wala bil adam, sannan kuma ba wai fata ce mai baki baki ba, yana da haske amma haskensa an shayar da shi da jajaji a cikinsa.
Na'am.
Wala bil ja'dil qadad wala bil bast, sannan gashinsa bai zama gashi ne wanda yake mai tauri sosai ba, bai zama kuma sakakken gashi kamar na mace ba. Ba'athahu Allah ta'ala ala ra'asi 40 sana, Allah ya aiko shi yana da shekara 40, wa aqama bi Makka 10 sinin, a Makka yayi 10, wa bil Madina 10 sinin, a Madina yayi 10. Kaga a nan ya zama mai wa tawaffahu Allah ala ra'asi 60 sana, Allah ya ɗauki rayuwarsa akan shekara 60, laysa fi ra'sihi, babu a kansa, wa lihiyatihi, da gemunsa, 20 sha'ara bai ba, farin gashi ƙwaya 20 babu a kansa da gemunsa. Kaga a nan ya kira 60. To a nan malamai suka ce wannan hadisi shi kuma abin da za mu ɗauka shine irge da 10. Laraba suna da wani tsarin irge, shine a yi rounding number zuwa ga nearest 10. Idan ka kai shekara 67 sai a ce ya rasu yana da 70. In ka rasu 63 sai a ga so da 60 da 70 wanne ka fi kusa da ita? 60, sai a ce yana da 60. In mutum ya rasu yana da shekara 45, 44, in za mu yi wannan irgen mai za mu ce? Sai mu ce ya rasu yana da 40. In ya rasu yana da 46, me za mu ce? Sai a ce 50. To Laraba suna a irge da ba da ainihin making reference da goma goma, sai a duba wanne ne ya fi kusa, da goman da ka wuce ka fi kusa ko da goman da ka nufa. To yin irin wannan irgen ne malamai suka ce to a nan yayi, saboda a 63 ya fi kusa da 60 fiye da 70, saboda iya bukatan bakwai ya je 70, amma 60 ko tsakaninka da shi ƙwaya uku ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So haka wannan a irin tsari na irge din to ana iya ɗaukan sa insha Allah ta'ala akan cewa wannan ba damuwa ba ne. Shi ne ake kira ilgaqul kasr fil adad. Kayi ka gusar da nambobi da suka karu akan 10, ko ta ɓangaren ka cika ta ko ta ɓangaren ka watsar da kare. Sai a ce ya rasu, zai ce ala ra'asi sittina, akan kan 60. Kaga ba wai ce 60 daidai ba ne, ala ra'asi 60 sana, akan kan shekara 60. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya rayar da mu rayuwa ta addini. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon bauta masa yadda yake buƙata. Mun zo ƙarshen babi din, sati mai zuwa idan da nisan kwana muna cikin rayayyu za mu tashi akan babu ma ja'a fi wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi akan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita duk rayuwa akwai ƙarshen ta. To shi ma fiyayyen halitta za a mana bayanin kuma shi ma rayuwarsa ta zo ƙarshe. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya, ya samu cika da imani.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.